أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 7 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki, wato muna karanta Alƙur'ani cikin watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara wato a yi azumi a ciki. Dukkan al'umman duniya da na daga America, Europe, Asia, Afirka, balle ƙasanmu Najeriya, duka wanda azumi ya wajaba a kan shi, ko mace ko namiji balagegge wanda ya zama bai da ciwo wanda likita ya hana shi ya yi azumi, ko ba ta da ciwo wanda likita ya hana ta ta yi azumi, ko ba nauyi take da shi ba saboda tsufa ko saboda ciki ko saboda shayarwa, duka waɗannan dalilai, tsufa yana sawa ba za a yi azumi ba. Haka mata da take da ciki, in ta ce za ta yi azumi, cikin ya girma, yaron cikinta zai galabaita, to ita ma ba a yi da ta yi azumi ba, sai ta rama na wani lokaci daban. Haka nan tsoho wanda ya tsufa tukutukun ba zai iya azumi ba, shi ma azumi babu a kan shi, sai dai ya ciyar da hatsi, ya danganta da irin hatsi da ake ciyarwa. Wannan shine azumi wanda ake kiran shi watan Ramadan. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya sa mu dace da wannan ladaddaki da ake bayarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.